Sashen Hausa na BBC ke fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa Iran ta yi alƙawarin ɗaukar fansa bayan Amurka ta ƙwace wani jirgin dakon kayanta a tekun Gabas ta Tsakiya. A gefe guda, Pakistan na shirin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu, sai dai babu tabbacin ko Iran za ta halarta. A Najeriya, tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau ya ce yin takara ne a gaban jagororin ADC ba wai ƙasar ba.
Kwankwaso da ya shiga bai ɓoye ba, kan ma ya shiga ya ce duk jam'iyyar da zai shiga sai da aka yi mara alkawari zai samu ko dai shugaban ƙasa kujera ta ɗaya ko mataimaki kujera ta biyu. Da yawan sun ka ɗauke su ɗaya da ɗaya, shugabancin suke nema.
Har wa yau a Najeriya, wani gargaɗi da hukumar kula da kafafen watsa labaran ƙasar ta yi ya janyo zazzafan martani daga shugabannin adawa da ma 'yan fafutuka.
Tunda ba za su je asibiti su ce wa likitoci ga yadda za su yi aikin su ba, to ba su da haƙƙi su gaya wa kafofin yaɗa labarai da 'yan jarida yadda za su yi aikin su. NBC aikin ta shine ta tabbatar da cewa ana gaskiya. To amma babu aikin gaskiya a cikin aikin su, domin kwanan nan ministan Abuja ya fito ya ce zai iya harbe wani ɗan jarida, amma ba su yi komai a kansa ba.
To za kuma mu je jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, inda jama'a ke kokawa da matsalar ɗaukewar wutar lantarki. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Iran ta yi alƙawarin ɗaukar fansa bayan Amurka ta ƙwace wani jirgin dakon kayanta a tekun Gabas ta Tsakiya. Sojojin Amurkar sun ce sun buɗe wa jirgin wuta, lamarin da ya lalata injinsa bayan ya yi ƙoƙarin wucewa ta shingen da Amurkar ta kafa.
President Trump has said the US Navy gave the Iranian crew on board a
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce sojojin ruwan Amurkar sun gargaɗi matuƙa jirgin da su dakata, amma suka yi kunnen ƙashi. Wani kakakin rundunar sojin Iran ya bayyana ƙwace jirgin a matsayin fashin teku kuma saɓa yarjejeniyar zaman lafiyar da ke aiki. Pakistan na shirin karɓar bakuncin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Iran ɗin da Amurka a wannan makon, sai dai har yanzu babu tabbacin ko Iran za ta halarta. Kafofin watsa labarai na gwamnati a ƙasar sun ce wakilan Tehran ba su da niyyar shiga tattaunawar muddin Washington na ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Har yanzu dai manyan shugabannin Iran ɗin ba su ce ko kan zulba game da wannan lamari. Fadar White House ta ce tawagarta za ta kasance ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar JD Vance. Shugaba Donald Trump ya yi barazanar lalata tashoshin wutar lantarki da kuma gadojin Iran idan har ba a cimma yarjejeniya ba. 'Yan sanda a jihar Louisiana da ke Amurkar sun ce mutumin nan da ya harbe yara takwas ranar Lahadi shine mahaifin dukkansu, ba wai ɗaya daga cikin mutanen da aka harbe ba. An kuma raunata mata biyu a hare-haren da suka faru a birnin Shreveport. Ƙaramin cikin waɗanda aka kashe ɗin shine ɗan shekara 1 kacal a duniya. 'Yan sanda sun kashe mahaifin da aka bayyana sunansa da Shamar Elkins bayan sun harbi, wato bayan sun bi sawunsa lokacin da ya ƙoƙarin tserewa a cikin wata mota da ya sata. Wannan shine hari mafi muni daga hare-haren.